Muna miƙa jajenmu ga al'ummar mutanen Kano, musamman mutanen kasuwar Kurmi, kasuwar Kwari, Kantin Kwari, akan gobara da muka ji ta faru jiya bayan mun bar gari. Duk da dai mun tura hakimai yau sun je sun musu jaje, da fatan Allah ya tsayar haka kuma Allah ya mayar musu da sabon arziki kafin mu dawo mu gansu da kanmu. Na uku, muna da labarin 'yan uwa da dama 'yan Tijjani da suka kama hanyar Senegal Maulidi waɗanda suka ɓata har yanzu ba san inda suke ba. Muna fatan Allah ya bayyana su, kuma Allah ya taƙaita wa masoyansu da 'yan uwansu jira, kuma Allah ya tsare su duk inda suke. Amma muna maimaita nasiha da muka yi kwanaki shekarun baya da aka yi irin wannan, cewar wannan hanyar babu dalilin da mutane za su ɗauki mota su kama hanya su tafi Senegal da sunan Maulidi. Na biyu, muna miƙa jajenmu ga al'ummar mutanen Kano, musamman mutanen kasuwar Kurmi, kasuwar Kwari, Kantin Kwari, akan gobara da muka ji ta faru jiya bayan mun bar gari. Duk da dai mun tura hakimai yau sun je sun musu jaje, da fatan Allah ya tsayar haka kuma Allah ya mayar musu da sabon arziki kafin mu dawo mu gansu da kanmu. Na uku, muna da labarin 'yan uwa da dama 'yan Tijjani da suka kama hanyar Senegal Maulidi waɗanda suka ɓata har yanzu ba san inda suke ba. Muna fatan Allah ya bayyana su, kuma Allah ya taƙaita wa masoyansu da 'yan uwansu jira, kuma Allah ya tsare su duk inda suke. Amma muna maimaita nasiha da muka yi kwanaki shekarun baya da aka yi irin wannan, cewar wannan hanyar babu dalilin da mutane za su ɗauki mota su kama hanya su tafi Senegal da sunan Maulidi, alhali sun san ana yin ta'addanci a Nijar da Mali da Burkina.